Barkanmu da warhaka, ga labaran tare da ni Fatima Abubakar Isgogo. Farko mahimman kanunsu. Gwamnatin jihar Kebbi ta sake jaddada aniyarta na cika dukkanin alƙawuran da ta ɗauka a lokacin yaƙin neman zaɓe. Tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya bayyana jin daɗinsa kan hukuncin da kotun ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa ta yanke. Sojojin da suka yi juyin mulki a Gabon sun bayyana kawo ƙarshen ɗaurin talalar da suka yi wa hamɓararren shugaban ƙasar Ali Bongo. Yau dai muna Alhamis 22 ga watan Safar shekara ta 1445, wanda ya yi daidai da 7 ga watan Satumba shekara ta 2023 miladiya. Gwamnatin jihar Kebbi ta sake jaddada aniyarta na cika dukkanin alƙawuran da ta ɗauka a lokacin yaƙin neman zaɓe. Gwamnan jihar Dr. Nasir Idris ne ya jaddada haka a jawabinsa wurin bikin cikarsa kwana 100 a bisa karagar mulki. Wakilin fadar gwamnatin jiha Abdulrahman Abdulrahman na ɗauke da cikon labarin.
A kwanansa 100 da kama ragamar aiki, gwamna Dr. Nasiru Idris ya daki ƙirji ya bayyana cewa gwamnatinsa ta yi ayyuka kaso 30 a cikin 100 na alƙawalin da ta ɗauko al'ummar jihar nan. Gwamnan ya bayyana wasu ayyuka da gwamnatinsa ta fara aiwatarwa tun a farkon shigowarta, kamar rarraba taki ga manoma kyauta da kuma bayar da kwangila ta naira biliyan 10 domin gina babbar sakatariyar jiha, da kuma bayar da kwangila ta naira biliyan 9 domin sake wasu manyan tituna a cikin babban birnin jiha haɗi da ƙawata shi.
Cewa wannan state capital yana buƙata a gyara shi domin ya yi daidai da wasu state capital da annan a Najeriya. Mun zo yana ɗaya daga cikin mandate da aka bamu, kuma mun fara ayyuka. Za a ɗauko aiki daga ran da abawa ɗin can na mega station. Za a sa kwalta Dunlop, za a yi interlocking tsakiya saboda ƙasar nan da take fitowa tana bata titi, kuma za a sa security light na solar wanda ko babu wuta zai kama domin ya haskaka gari.
Dangane da rayuwar ma'aikata kuwa, waɗanda gwamnan ya bayyana a matsayin ƙashin bayan ci gaban kowace gwamnati, gwamnan ya bayyana wasu shirarwa da gwamnatinsa ke da su na taimakawa rayuwar ma'aikatan jiha, inda tuni ya ce gwamnatinsa ta bayar da umarnin a biya dukkanin ma'aikatan jiha kuɗaɗensu na hutu na shekarar 2023. Game da matsalar da ke addabar yankin Kebbi ta Kudu kuma da ta zama ma mazauna yankin ƙaƙaƙiƙi ƙaƙa, gwamnan ya bayyana wasu shirarwan da gwamnatinsa ke da su na haɗa kai da jami'an tsaro na gwamnati da kuma na sa kai domin kawowa ƙarshen wannan matsalar.
Mutanenmu na gefen Shanga da kuma gefen ƙasar Danko Wasagu da Sakaba, ko shekaran jiya mun yi security meeting, kuma mun ɗauki matakai da muka ganin ya dace domin a ci gaba da inganta tsaro a waɗannan wuraren.
Gwamnan ya gode wa al'ummar jihar nan akan haɗin kai da kuma goyon bayan da suke baiwa wannan gwamnati. Taron gabatar da jawabin dai ya gudana ne a masaukin shugaban ƙasa da ke birnin Kebbi, da ya samu halartar manya-manyan jami'an gwamnati, sarakuna da kuma manyan baƙi daban-daban. Daga gidan gwamnatin jihar Kebbi, Abdulrahman Abdulrahman, labarun Equity TV.
Tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya bayyana jin daɗinsa kan hukuncin da kotun ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa ta yanke. Wannan ya tabbatar da nasarar jam'iyyar APC a zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a watan Fabrairu. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun tsohon shugaban ƙasar Malam Garba Shehu ya fitar, Buhari ya ce kotun ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasar ta kafa tarihi ta hanyar yin watsi da duk wata barazana da zarge-zarge marasa tushe wajen yanke hukunci cikin gaskiya da adalci don martaba zaɓin 'yan Najeriya. Buhari ya ce duk wanda ya yi nasara a yau, to dimokuraɗiyya da al'umma ne suka yi nasara. Idan har kotun ƙoli ta yanke hukunci, to an gama batun zaɓe, lokaci ne da ya kamata ƙurar zaɓe ta kwanta. Tsohon shugaban ƙasar ya kuma aike da saƙon taya murna ga sabon shugaban ƙasar Bola Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima da kuma jam'iyyar APC kan wannan nasarar da suka samu a kotu.
Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya aike da ta'aziyyarsa ga iyalai da 'yan uwa da abokai da mabiyan fitaccen malamin addinin Musuluncin ƙasar, Sheikh Abubakar Giro Argungu, wanda ya rasu a ranar Laraba. Shugaba Tinubu ya bayyana mutuwar malamin da babban rashi ne ga ƙasar baki ɗaya, sakamakon irin gudunmawar da yake bayarwa wajen faɗaɗa ilimin addinin Musulunci da kuma gyaran tarbiyya a ƙasar. Za a daɗe ana tunawa da Sheikh Giro Argungu a ƙasar nan sakamakon shekarun da ya ɗauka yana yaɗa ilimin addini a ƙasar, inji Tinubu. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ya fitar. Ayyukan malamin ta hanyar ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa wato JIBWIS, ya kasance shugaban kwamitin gudanarwa na ƙungiyar, sun taimaka wajen ilmantar da al'ummar musulmai a ƙasar. Tinubu ya ce za a daɗe ana tuna malamin kan irin tsoron Allah da tawali'unsa, da yadda yake kiran shugabanni a matakai daban-daban wajen su sauke nauyin talakawa da ya rataya a wuyansu. Daga ƙarshe shugaban ya miƙa ta'aziyyarsa ga iyalai da gwamnatin jihar Kebbi da musulman Najeriya kan wannan babban rashin, tare da yin addu'ar samun gafara ga shehin malamin. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF ya ce Najeriya ta yi asarar dala miliyan 100 sakamakon yaƙi da ake yi a yankin arewa maso gabashin ƙasar. Cikin wani sabon bincike da asusun ya gudanar, ya yi gargaɗin cewa lokaci ya yi da mahukunta za su ɗauki mataki saboda yadda rayuwar ƙananan yara ke cikin barazana. Binciken ya nuna cewa kusan yara miliyan 1 ne ba sa zuwa makaranta a yankin sakamakon rikicin 'yan bindiga da yankin ke fama da shi. UNICEF ta kuma nuna yadda rikicin ya ƙara ta'azzara wurin ruguza tattalin arzikin ƙasar, lamarin da asusun ya ce yana barazana ga rayuwar miliyoyin ƙananan yara da kuma ƙasar baki ɗaya. Illar yaƙi ba ta tsaya ga yankin da ake gwabza yaƙin kaɗai ba, duk Najeriya na ji a jikinta sakamakon yaƙin da ake yi a yankin. Tattalin arzikinta ya samu cikas sakamakon wannan rikicin, in ji rahoton binciken. Gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, na daga cikin dubban al'ummar musulmi da suka halarci jana'izar fitaccen malamin addinin Musulunci, Sheikh Abubakar Giro Argungu. An gudanar da jana'izar malamin ne a garin Argungu da ke jihar Kebbi. Sheikh Abubakar Giro ya rasu wannan Laraba a asibitin gwamnatin tarayya da ke birnin Kebbi wato FMC bayan ya yi fama da wata rashin lafiya. Ya rasu yana da shekaru 71 a duniya. Ya bar matan aure huɗu da 'ya'ya 16. Daga cikin waɗanda suka samu halartar jana'izarsa sun haɗa da Sheikh Abdullahi Balalau da kuma Sheikh Kabiru Haruna Gombe da Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko da sarakuna da malamai da 'yan siyasa da sauran al'umma. Allah ya gafarta masa, amin. Yanzu kuma sai labarunmu na ƙetare. Sojojin da suka yi juyin mulki a Gabon sun bayyana kawo ƙarshen ɗaurin talala da suka yi wa hamɓararren shugaban ƙasar Ali Bongo, suna masu cewa a yanzu yana da damar barin ƙasar. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnatin mulkin sojin, Kanal Ulrich Manfoumbi ya fitar, sojojin sun karanta a gidan talabijin na ƙasar ranar Laraba da maraice. Ya ce an saki Ali Bongo ne bisa dalilai na rashin lafiya. A yanzu idan ya ga dama yana iya fita daga ƙasar domin duba lafiyarsa, in ji sanarwar. Tun bayan da sojojin suka kifar da gwamnatin Ali Bongo ranar 30 ga watan Agusta ne suka ci gaba da tsare shi a gidansa. Matakin sakin hamɓararren shugaban ƙasar na zuwa ne bayan da sojojin suke samun matsin lamba daga ƙungiyar ƙasashen tsakiyar Afirka ta ECCAS da kuma maƙwabtan ƙasar na cewa su martaba lafiya tare da mutunta hamɓararren shugaban ƙasar. Matakin sakin hamɓararren shugaban ƙasar na zuwa ne bayan da sojojin suke samun matsin lamba daga ƙungiyar ƙasashen tsakiyar Afirka ta ECCAS da kuma maƙwabtan ƙasar Na cewa su martaba lafiya tare da mutunta hamɓararren shugaban ƙasar. A shekarar 2018 ne dai Ali Bongo ya gamu da cutar shanyewar ɓarin jiki. Yanayin lafiyarsa ya kasance abin dubawa musamman a lokacin yaƙin neman zaɓe. Yanzu kuma za mu leƙa makwabciya Nijar. Hukumar 'yan sandan jamhuriyar Nijar ta koka kan yadda ake yi wa 'yan mata fyaɗe a wajen zaman dirshin da ƙungiyoyi da ke adawa da zaman sojojin Faransa a Nijar ke ci gaba da yi. Babban daraktan hukumar 'yan sanda ta Yamai ne. Babban daraktan hukumar 'yan sandan ta Yamai ne ya sanar da hakan yayin ziyarar da ya kai wuraren da fararen hula ke zaman dirshin. Yayin da yake zantawa da manema labarai, daraktan 'yan sandan ya zayyano wasu muggan halaye kamar cin zarafi da wulaƙanta jama'a da kawo cikas ga zirga-zirgar ababen hawa da masu zaman dirshin ɗin ke yi a kusa da babban titin shiga birnin Yamai. Gabaki ɗaya iyakacin labarun kenan. Sai dai mu sani kowa yana da tasa gudunmawar da zai iya bayarwa domin ci gaban ƙasa ko jiha, ba sai gwamnati kaɗai ba. Kamin na yi kwana da ku, ga maimaicin kanun labaran da kuka riga kuka ji, inda muka ba ku labarin cewa gwamnatin jihar Kebbi ta sake jaddada aniyarta na cika dukkan alƙawuran da ta ɗauka a yayin yaƙin neman zaɓe. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya ya bayyana jin daɗinsa kan hukuncin da kotun ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa ta yanke. Sojojin da suka yi juyin mulki a Gabon sun bayyana kawo ƙarshen ɗaurin talalar da suka yi wa hamɓararren shugaban ƙasar Ali Bongo. A madadin dukkanin waɗanda suka yi hidimar haɗa labaran, ni da na karanto a wannan lokacin, Fatima Abubakar Isgogo, ke cewa bisalam.